Yabo da godiya ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Ko kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta shugaban mu ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To, Abbas Salisu Soron Ɗinki, ka san su mutane su suke yanke hukuncin irin abin da suke ganin nasara ko rashin ta cikin wannan shekara 3. Mu 'yan Najeriya, mazanmu da matanmu, da 'yan birni da 'yan ƙauye, kowane mutum ya san cewa za a yi wa wannan gwamnati hisabi daidai gwargwadon irin abin da ta shuka wa al'umma. Idan daidai ne, gwamnati ta san ta yi daidai. Idan kuma ba daidai ba ne, gwamnati ta san ta yi kuskure. Haka 'yan Najeriya, idan wannan gwamnati sun ji daɗi, za su iya faɗa. Idan kuma suna cikin wahala ne, za su iya faɗa. Amma abin da zai fito daga bakin mutane, idan ka ƙirga mutum 10, mutum tara suna kuka da irin yadda ake tafiyar da gwamnatin tarayya da kuma yadda gwamnatin ta yi wa al'umma. Wasu ma ca suke cewa wannan gwamnati ba su ga amfaninta ba, domin abin da aka faɗa ba a cika musu alkawari ba. Da yawa mutane za ka ji suna cewa wannan ticket na Muslim Muslim ticket bai ƙara musu komai ba illa baƙin ciki da azaba irin ta rayuwa da suka shiga ciki, matsatsin rayuwa, uwa uba rashin tsaro, ga yunwa, ga talauci, sannan babun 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 ta yi yawa da gaske, ƙwarai da gaske, ba ma irin mu nan arewacin Najeriya da abin ya fi watan tsikarinmu fiye da kowane ɓangare na ƙasar nan. Rashin tsaro, noma babu, wanda yake da shi muka dogara mu arewa. Mun dogara da noma, mun dogara da kiwo, mun dogara da ƙananan masana'antu, yau duka sai labari, babu su. Kaga duk irin waɗannan sakamako ne da zai fito daga bakin al'umma ko kuma daga bakin al'umma nan gaba idan sun zo zaɓe. Saboda ni ina ganin cewa kowa ya ɓata ya sani, kowa kuma ya gyara ya sani. Amma za ka ga a shekara 3 nan, ni a ra'ayina, ba ra'ayin wani ba, shekara 3 ta Bello Badinci ba ta da amfani kwata-kwata a wajen al'umma, ba ta da amfani a wajen 'yan arewacin Najeriya da muka fi kowa yawa, muka fi kowa ɗanɗana kuɗarmu a game da wannan gwamnati ta dimokuraɗiyya. Domin ka je wani tsagi sai ka ga ma kamar ma ita gwamnatin dimokuraɗiyyar nan a ina ake yin ta. Misali, in ka je ɓangaren mu na North West, wani ƙauyuka za ka ga cewa dimokuraɗiyyar ma babu alamata ma a wajen. In ka je North East haka, saboda ita dimokuraɗiyya, amfanin dimokuraɗiyya ka samu zaman lafiya, a kare ma mutuncinka da rayuwarka da dukiyarka da komai. To yau duk wannan mu da muke North West mun rasa ta. Mu waɗanda suke North East sun rasa ta. Faɗar gaskiya, mu faɗa kanmu gaskiya. Mu fito mu faɗa wa gwamnati gaskiya don ta gyara. Amma ba kowa sai ya zama karen farautar gwamnati ba. Ai idan ba ta yi da kai ba za ka samu wani abu ba. Kaga akwai jahilcin, watan rashin fahimtar ikon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Tunda Allah Ubangiji ya halicce ka tun kana cikin mahaifiyarka, tun kana mani ka komo tsoka, aka fitar da ƙashi da sauransu, har aka busa maka numfashi. Kafin ka zo duniya, Ubangiji ya rubuta duk abin da za ka samu da abin da zai same ka. Ban ga dalilin da mutane zuciyarsu ta mutu. Haka ma na ji wani baƙin jahili ina ashar da sauransu, ina cewa ko da daɗi ko ba daɗi sai Tinubu ya koma. Kuma abin da zai baka mamaki, ɗan Bahaushe ne. Amma ca yake cewa ko da yaya, ashar kala-kala a wannan a social media na gan shi. Kaga wannan baƙin jahili ne.
Hankakan takara ne wannan, ba ka sa shi a cikin wasu mutanen arziki ko mutanen kirki ko mutanen da suke kishin ɓangaren su ko suke kishin addinin su ko kuma suke kishin al'ummarsu.
Ko ya yi duba da kyakkyawan manufofin da gwamnatin da shi kansa jagoran gwamnati yake da su na ciyar da ƙasar gaba da al'ummar ta ne yasa yake ta wannan ikirari?
To, 'yan Najeriya dai sun tabbatar cewa wannan gwamnati idan an ci gaba sun sani, idan ba a ci gaba ba sun sani. Ai soja malamin kansa. Saboda duk mutumin da yake raye a Najeriya, cikin birni ko cikin ƙauye, ya san irin yanayin da al'umma suka shiga a cikin mulkin demokuraɗiyyar nan. Don haka ba don wani abu, wallahi kwaɗayi ne, kuma dama an ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Saboda yawa za ka ga cewa banda Allah ya ƙaddara Allah ya haɗa mu da wasu 'yan majalisar tarayya mutanen kirki masu tausayi da sanatoci mutanen kirki masu tausayi, ai da wannan demokuraɗiyyar gaba ɗaya da za ka ga cewa mutanen da za su san ba ta da amfani suna da yawan gaske. Amma saboda waɗannan mutane, wasu waɗanda suke kishi, ba wai duka ba, a gani, ba wai duka ba, ba daidai ba ne. Saboda duk wanda ya ƙwazo sai ka faɗa saboda Allah ya yi ƙwazo. Duk wanda bai yi ƙwazo ba sai ka faɗa cewa bai yi ƙwazo ba. Haka gaskiya take, idan gaskiya ta zo kan mai ita ka faɗa, in kuskure ya zo kan mai shi ka faɗa. Amma yau mutane duk sun lalace, gwamnati ita ce za ta yi musu arziki ba Allah ba. Sannan ga tsoro, ga fargaba ta magana cewa ba sa son talauci. Kuma kaga shi talauci, duk lokacin da aka haifi ɗan adam, da talauci da wadata suna nan a tsugune. Kowanne kuma ƙa'idar Ubangiji yake jira ya ba shi umarni ya tabbatar. Amma halin da talaka yake a cikin ƙasar nan, a arewacin Najeriya, magana ta gaskiya, idan ba mu kishin kanmu ba, to wallahi Allah ma sai ya tambaye mu, domin Allah ya ba mu ikon da za mu faɗa, ko a ɗauka ko ka a ɗauka, mun fita a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Waɗannan shugabannin da ba su ɗauka ba, watan wata rana za su ce mun gaya musu gaskiya, ba ƙin su muke ba.
Za su tuna kalaman da kuke
Za su tuna kalaman da muke faɗi akan talaka shine ƙashin bayan dukkan wani mai mulki a ƙasar nan.
To amma misali jagora, a tun kusan 1999 da aka dawo mulkin demokuraɗiyya a ƙasar nan, a wace irin riba za a ce an lissafa a harkar demokuraɗiyya, tunda an ji su talakawa kullum su dai ba su da muradin da ya wuce in an fito zaɓen nan dai za su zo su zaɓa, in kuma an ce ba za a zaɓe ba za su haƙura su zauna a gida sai lokacin zaɓe ya zo? Tun wannan lokacin zuwa yau a ce ba ƙirga ribar demokuraɗiyya ba, sai akasin da ake ta fuskanta misali.
An ƙirga mulkin demokuraɗiyya na 1978 da aka fara yaƙin neman zaɓe, 79 aka yi zaɓe, lokacin Shagari kenan. An ƙirga riba ta demokuraɗiyya. Ko a nan Kano za ka ga shanu ruwan famfo suke sha a ƙauye. Ba inda ba a kai wuta ba, ba inda ba a kai ilimi ba a ƙarƙashin Rimi. Duk galibin yanzu abin da ake ji da shi a Kano ɗin nan, za ka ga Rimi ne ya yi shi. Idan ka duba CTV, Rimi ne ya kawo. Kaga demokuraɗiyya an samu riba. Idan ka duba wannan Magwan, Rimi ne ya kawo. Idan ka duba gidan Ado Bayero, Rimi ne ya kawo. Idan ka duba Kasko, Rimi ne ya kawo. In ka duba Nada, Rimi ne ya kawo. In ka duba Triumph, Rimi ne ya kawo. Haka kuma idan ka duba sauran makarantu science secondary school irin Taura da sauran irin su Dawakin Kudu da Dawakin Tofa, duk galibi Rimi ne ya gama. Idan ka duba waɗannan estate ɗin na wajen Gyaɗi-Gyaɗi, me ake kiran shi? Kwandila. Za ka ga Rimi ne kusan igina kusan rabi. Za ka ga asibitin nan na Malam Aminu Kano, Rimi ina daga cikin wannan ya sa asibitin nan aka assasa shi. Kaga duk magana ce ta Rimi. Sannan waɗanda ya ba su scholarship suka je ƙasashen waje, yau su ake ji da su a duniya, daga daktoci zuwa injiniyoyi. Za ka ga duk Rimi ne ya kawo.
Kaga za ka ga cewa a lokacin 1979 zuwa 83 an ƙirga ribar demokuraɗiyya fiye da tunanin mai tunani.
An ƙirga ribar